Inna al-abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Kaji dai abin da aka shirya wa kafuran mai kafirci, abin da aka shirya masa ki agalalan wa sa'iran. To wanda ya ɗauki hanyar dama fa, ya bi hanyar annaba minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin, shi fa dama an ce innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Wanda ya ɗauki hanyar Allah, hanyar bayin Allah, yana cikin ni'ima duniya da lahira.
Allahu Akbar. Muryar marigayi Shehin Malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan, jigo na ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi fitaccen malami ne wanda ya yi shura ƙwarai da gaske a Najeriya da ma ƙasashen Afirka da duniya ta fannin ilimi na addini da kuma karantarwa. Allah ya masa rasuwa a ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba na shekarar 2025. Kaɗan daga cikin tarihin marigayin shine an haifi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ranar 28 ga watan Yunin shekara ta 1927, wanda ya daidai da 2 ga watan Almuharram na shekara ta 1346 bayan hijira. Shehin malamin ya rasu na da shekaru 98 a shekarar miladiyya, amma a shekara ta hijiriya ya rasu yana da shekara 100 da 'yan watanni. An haife shi a wani gari da ake kira Na Faɗa a jihar Gombe, wanda garin mahaifiyarsa ne. Kamar yadda faɗa a wata hira da aka yi da shi da BBC, ya ce al'adar Fulani ana haihuwar ɗan fari ne a gidansu, to gidan mahaifiyar shi kenan. Ya ce shi ba Fulatani ne ta wajen mahaifin shi da mahaifiyar shi, kuma dukkanin kakannin shi huɗu Fulani ne. Sheikh Dahiru Usman Bauchi haddace Alƙur'ani a wurin mahaifinsa kafin daga bisani ya tura shi zuwa jihar Bauchi domin neman tilawa. Mahaifinsa almajirin Shehu Ibrahim Inyass ne kuma muƙaddami ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ya yi aure na fari a shekara ta 1948, yana da shekaru 20 da 'yan watanni a duniya. A cikin tattaunawar da aka yi da shi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da mata huɗu, Hajiya Fatima da Hajiya Khadija da Hajiya Aisha da kuma Hajiya Maman Hamrat. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya haddace Alƙur'ani a hannun mahaifinsa Alhaji Usman ɗan Alhaji Adam, domin shi ma mahaddacin Alƙur'ani ne kamar yadda ya bayyana. Daga nan ne kuma ya ce aka tura shi wajen malamai da dama domin yin tilawa. Malamin ya je jihar Bauchi, kuma malaman da ya karatu a hannunsu sun haɗa da Malam Ahmadu na Sabon Gari da Gwani Ɗan Fika da Malam Alhaji na Gombe da dai sauran wasu malamai. Sai dai ya ce ba gaskiya ba ne batun da ake cewar ya yi karatu a wajen Sheikh Nasiru Kabara. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce ya rubuta Alƙur'ani na farko wanda ya yi kyautar shi ga mahaifin shi, ya kuma rubuta wasu daga baya. Ya fara tafsirin Alƙur'ani a shekara ta 1951 da 1952. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce Bafulatani ne shi kuma yana jin yaren Fulatanci, sannan babu mamaki don yana jin wasu yarukan domin mahaifin shi yana da tsangaya a jihar Borno inda yake da almajirai Hausawa da bare-bare. Saboda haka ya ce a lokacin ya iya Hausa da Barbarci, kuma tun yana ƙarami ya tashi da jin waɗannan yaruka. Bayan ya girma kuma ya koyi yaren Larabci. To wannan kenan ta ɓangaren tarihin rayuwar shi. Nan wasu daga cikin iyalan shi ne suke bayyana jimami na rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchin.
Sunana Mahmud Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai mun yi babban rashi. To irin tafiya na irin su Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, muna musu kyakkyawan yaƙinin cewa tuwa hutu ne a gare su, sabila da mutane ne wanda suka yi wa hidima wa Alkur'ani kuma suka zauna da mutane lafiya.
Sunana Ummul Khair Tijjani Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Hakika Maulana Sheikh uba ne kuma kaka ne a gare mu. Hakika kullum Maulana Sheikh idan ka je wurin sa, ni shakhsiyan abin da yake fara tambaya na, kina tilawa? In na ce masa eh ina yi, izu nawa? In na ce mishi 10, sai ce izu 10 ya kasa ma mahaddacin Alkur'ani. Ki riƙa yin izu 20 kullum, ki riƙe lazumi, ki riƙe wazifa.
Lallai ana cikin alhini, Najeriya ta yi rashin babban malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ake kallon shi a matsayin uba kuma kaka, wanda ake ganin girman shi kuma yake ba da gudunmawa ta fuskar karantarwar addini da kuma shawarwari da za su inganta rayuwar al'umma. Tuni jihar Bauchi ta yi cikar kwari da baƙi daga sassa daban-daban na Najeriya da ma wasu daga ƙasashen waje Domin halartar jana'izar fitaccen malamin a ranar Juma'a, wanda kuma tuni gwamnatin jihar Bauchi ta ba wa ma'aikatan jihar hutu samun damar yin addu'o'i da kuma halartar sallar jana'izar ta marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Tuni shugabanni a sassa daban-daban suka fara aikiwa da ta'aziyya ta rashin babban malamin, a cikin har da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da wasu manyan 'yan siyasa irin su tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da ƙungiyar gwamnonin Arewa da sauran malamai da 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun al'umma ke ci gaba da aikiwa da ta'aziyya bisa rashin shahararren malamin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To muna addu'ar Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya bawa 'yan uwa da iyalai haƙuri na jure wannan babban rashi.